Mutum ne taɓa najasa busasshiya, shin zai wanke hannun shi? Dole sai ya wanke hannunsa?
To, najasa busasshiya tana da ɗan sauƙi akan ɗanya, don busasshiya ba lallai ta taɓa ta ɓata maka hannu ba.
Eh.
Idan har baka ga alaman abun a hannunka ba, sai ka goge hannun da wani abu kawai, shikenan.
Na'am.
Najasan ta fita.
Eh.
Don manzo Allah sallama ya yi bayanin akan wato inna Allah la yanzuru ila man jarra thawbahu batara. Allah ba kallo rahama ga mutum da yake jan tufafinsa saboda girman kai. Sai wani musulma ta ce, ya Rasulullah, kaifa tasna'un nisa'u bi dhuyulihinna?
Na'am.
To su mata ya suke yi da gezansu?
To.
To don yana jan ƙasa, ya ja ƙasa.
Na suna saka har ya ja ƙasa. Eh.
Manzo Allah sallallahu ya ce yurkhinahu shibran, su sake shi abin nan taƙi ɗaya. Sai ta ce idan tankashifu aqdamu, to ai ƙahon su zai iya bayyana. Sai kamu ɗaya.
Kamu ɗaya. Eh.
Sai ce yurkhinahu zira'an, su sake shi zira'i.
Masha Allah.
To kaga wannan ya nuna yana jan ƙasa.
Eh.
To sai aka tambayi manzo Allah sallallahu, to mata gezan su yana jan ƙasa kuma yana iya taɓa najasa.
Mm. Mm. Ƙwarai.
To yaya za su yi da maganar sallah? Sai ce yutahhiruhu ma ba'dahu, abin da ke bayan sa yana tsarkake shi.
Mm. Mm.
Kaga idan ana maganar busasshen najasa ne, idan ta ja busasshen najasa nan can za ta yi ta ja ƙasa mai tsarki, to ya tsarkake wannan tufafin.
Na'am. Eh. Masha Allah. Eh.
So idan mutum ya taɓa busasshen najasa babu alaman maƙalewanta a jikin, sai ɗan goge hannunsa a wani wuri shikenan.
Na'am.
In kuma ya wanke, wankewan aka fi so.
Eh.
Amma ɗanyen najasa kaga ita tana maƙalewa a jikin mutum, dole sai ya wanke.
Mm.